Illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan ita ce kalma ta musulunci wadda duk wanda ya faɗe ta da niyyar shiga musulunci ya shiga. Kin ce kin shaida babu abun bautawa da gaskiya da cancanta sai Allah, kuma kin shaida Annabi Muhammadu manzon Allah ne kuma bawan Allah ne sallallahu alaihi wasallam. An turo shi zuwa ga dukkan al'umma na duniya gabaki ɗaya, da mutane da aljanu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam manzon mu ne gabaki ɗaya. In kin yarda da haka a cikin zuciyarki, to kin zama musulma. Daga yau kuma kin zama yar uwanmu. Za ki yi sallah, za ki yi azumi, za ki ba da zakka in Allah ya azurta ki, za ki je aikin hajji. Waɗannan su ne wato a shika-shikan musulunci. Sallah kuma sau biyar ake a kowane wuni, an gane ko? Nan gaba kuma in Allah ya kai mu akwai watan Ramadan yana zuwa, za ki yi azumin watan Ramadan 29 ko 30. Sannan in Allah ya kai mu lokacin aikin hajji kuma, in kina da wadata, kina da halin zuwa, za ki je ki aikin hajji. Waɗannan su ne wato ginshiƙai na musulunci. Sannan musulunci baya aibanta wani addini, baya zagin wani addini, baya neman tashin hankali, baya tada hankalin kowa. Sunan musulunci ma an cizgo shi ne daga kwanciyar hankali da zaman lafiya da kuma mai amana. Saboda haka idan duk kin yarda da wannan, kin zama musulma. Ko wani ya gaya maka maganar banza, to za ki ce masa ke musulma ce. Ko wani ya aibanta addinin ki, ke ba za ki aibanta nashi ba. Saboda dukka idan kiristanci ne, mu mun yarda da Annabi Isa. Annabi Isa annabin Allah ne, kuma aibanta shi a wajen mu kafirci ne. Don haka ba ma zagin kowane addini, ko musulunci bai yarda ka zagi kowane addini ba. Musulunci yana kira ne ga zaman lafiya, kuma yana son ka kyautata ma waɗanda kake zaune da su, daga iyaye, 'yan uwa, abokanan zama, duk wanda Allah ya haɗa ka zama da shi. To ana son musuluncin nan ka nuna cewa kai musulmi ne, kuma ka samu tarbiyya ne wato na daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda shine shugaba wanda yafi kowa kyawun halaye, yafi kowa kyawun ɗabi'u, yafi kowa kyawun iya zama da mutane. To wannan shine musulunci. A halin yanzu za ki je sai ki yi wanka. Idan kika yi wanka, sai ki zo ki yi sallah. Akwai ita 'yar uwa a nan kafin. Sannan a musulunci, idan mace tana period kowane wata, idan an yi period ɗin nan na farko, mace ba ta yin sallah, yauwa, ba ta azumi, sannan ba za ta ɗau Ƙur'ani ba, za ta shiga masallaci ba. Duka dai irin waɗannan abubuwa ɗin, insha Allahu za ki karance su a hankali a hankali. Amma abin da ya sa na faɗe su, saboda su ɗin emergency ne, ki san su tun da ke ya mace ce. Kin gane ko? To yanzu sai ki je ki wanka, sai ki ki yi wa musulmin duniya amfani a aikace.
Sorry, na so in sami kalmar inda take. Ban sani ba ko zai yi ta ƙare. Mun so mu ɗauka inda take kalmar.
Ki ce ashhadu.
Ashhadu. Make it fast.
Ashhadu. Wannan kalma da za mu yi bayani ita ce wadda yarda da ita da furuci da kuma itikadi da ita, ma'ana niyya na faɗanta cewa da niyyan mutum ya shiga musulunci da ita. In mutum ya yarda da ita, ya zama musulmi. Idan mutum ya yarda da ita, ya fita a musulunci. Kin gane ko? Saboda haka idan na faɗa, ki faɗa. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine kalma ta musulunci. Yawwa. Fassararsa shine kin shaida babu abun bautawa da gaskiya da cancanta Allah, shi kaɗai ake bauta, ya halicce mu kuma shi kaɗai ne ya cancanta. Sannan kin shaida Annabi Muhammadu bawan Allah ne, manzon Allah ne, ba ɗan Allah ba ne, ba wanda Allah ya aiko shi zuwa ga mutanen duniya gabaki ɗaya, da mutane da aljanu gabaki ɗayan mu. Kin shaida da haka? Kin yarda da haka? To wannan shine musulunci. Allah kuma ya tabbatar da mu. Sunanta Muniratu Abdulsalam.
Na gode. Na gode.
Bari wannan ta fito sai ta gwada miki yadda ake wanka.
After the prayers, I want to interview you.
After I bath. After I bath.
Yeah, after
When you bath.
You can wear those slippers.
No.
Yes. We are going to recite.
They are taking.
Okay, you are going to show her.
Capture their movement.
ربنا ولك الحمد.
There's something you stop. Yes.
الله أكبر.
No, yeah, no problem.
الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
Suna ta comment, ana ta abun live.
الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. ربنا ولك الحمد. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
How are you?
CSO.
Ina wuni, sir.
Lafiya, ya aiki?
Ya family?
Lafiya.
Sannu, sir.
Ya, sannu.
Yes, sir.
Ya.
An shigo ba?
Eh.
Sannu, sir.
Wannan kar ya ɗauki.
See, everything has rules and regulations.
Yes, sir.
This is the pathway of women that they are going upstairs to. It's not fit. No, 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 don't take my picture like that.
No, I'm not taking. We are waiting for Munirat to finish her ritual, spiritual bath. So inshallah, in the few moments, Munira is going to finish her ritual, spiritual bath, and she will be purified from her previous sins, shortcomings, and will be free from her former life. She is now Munirat Abdulsalam, a Muslim sister that we have so much confidence that she will stay, and with the help of Allah subhanahu wa ta'ala, she will stay firmly on the path of Islam, inshallah. She's here live at the National Mosque, Abuja, waiting for her to finish her spiritual bath after taking the Kalimati Shahada. Inshallah, she will soon be out. And there are crew members that are waiting for her to come out and interview her from Liberty TV station. So inshallah, she's coming out. She has taken her spiritual bath, a new life, a new beginning, and entirely a new Munirat.
We can do it now, right? Okay, after.
So she declined the interview because she prioritized praying first. After the prayer, she's going to grant the journalists a chance to interview her. So she has now entered the mosque, the female section. She's going to observe her prayer inside. Inshallah, after that, she's coming out to grant interview. Mashallah. Mashallah.
Shirya? Are you set? Are you set? Huh?
No.
Are you set now? Yeah.
Sunana Wato, ta fahimci gaskiya kuma imani ya zo mata. Saboda haka abin da na fahimta, wato abin yana nan har cikin zuciyarta. Domin sanda na ba ta kalmar shahada kuma na yi mata bayani a bisa matsayin kalmar shahada da ma'anarta, sai na ga hawaye yana fitowa a fuskanta, a idanuwanta, wato ya nuna cewa abin ya ratsa ta kuma ta fahimci cewa wato da ta ɓata lokaci, shiriya ya zo mata yanzu.
Masha Allah.
Kuma ya tabbatar da mu da ita a cikin musulunci.
Masha Allah, a baya akwai mutane da suka ta yi mata maganganu da sauransu da ba su, kila wasu za su ce ba su yi daɗi ba. Shin menene hukuncin musulunci game da irin waɗannan kalamai da kan sanya mutum ma ya ƙara nisanta da musulunci kuma ya ƙara shiga cikin musulunci?
To, dama wannan ita ce sunna ta musulunci. Waɗanda da suke ɓatan musulunci, ai an yi su a zamanunuka daban-daban, har zamanin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai waɗanda sun cuci musulunci da bakinsu da kuma ƙarfinsu ma da hannayensu. Amma da musuluncin ya zo ya ratsa su, shiriya ta zo musu, sun karɓi musuluncin kuma suka juya suka yi ma addinin musuluncin aiki ta yadda har kuma sai da musulunci yau yana alfahari da su. Saboda haka, al-Islamu yajubbu ma qablahu, wato musulunci yana wato shafe abin da wato ya zo a baya. Saboda haka duk barna da ta yi da kuma miyagun maganganu ko abin da ta yi, yau musuluntan da ta yi ya zamto kamar jaririya ce da aka haife ta yau, ba ta da komai na sabo, sai kuma abin da zai zo na kurakurai na nan gaba wanda ba a ma fatan su, wanda dai halitta ce ta ɗan adam, akwai kurakurai da sauransu, laifuffuka, amma yi na ganganci ko kuma da intention da niyya, wannan kam insha Allah ba ma fatan ta yi shi. Saboda haka masu ganin cewa ko musuluncin ta bai yi ba ko kuma maganganun da ta karɓa suna nan, a'a, wannan magana ne daga Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato musulunci wato yana goge abin da aka yi shi na barna a baya. Yawwa, saboda haka wa man taba wa amila salihan fa innahu yatubu ila Allah mataba. An gane ko? Saboda haka akwai ayoyi da suka nuna cewa ma idan ma ka musulunta din, ka kyautata ayyukanka, to barnan da kai ma su din za a juya su a mai da su ayyuka na ƙwarai, a kuma baka lada a kansu. Saboda haka yana da kyawu yan uwa su karɓi musuluncin da kuma su ƙarfafa ta. Wannan karuwa ne na musulunci, kuma rubuce-rubucen da ta yi a da na aibanta addini da sauransu, muna fatan yanzu kuma za ta yi wasu na daban na yabon musulunci da kuma wato ɗaukaka shi.
Masha Allah. So we would like to hear your reaction in regard to the renewal of faith by Munirat Abdulsalam.
To, so wannan kam
To ba komai, to ba damuwa. Ya yi, it's okay. Za mu iya gyara. Mun gode.
Sai a juya.
So, masha Allah.
Allah tabbatar da
I feel relieved. It's like a deep weight have been lifted off my head, because the truth is, when you lost your way, when you lost your religion, part of your life, there's certain consequences, and one of those consequences is you never find inner peace. There is never inner peace. Whatever you do, innermostly there is always going to be that sense of something is missing, a part of you is missing, and it doesn't necessarily mean human being, but the fact that you accept that there is no extraordinary being. So that is what makes you feel as if something is missing. So once you try to look at things from other perspective, you definitely come back to your real self.
Okay. Now that you renewed your faith, and of course, everyone expected you going to be firm in your religious practice. And And then forgiveness is one thing that is also key in Islam. How do you intend to forgive those who have wronged you in the past or who have said things that are nasty to you and all of that?
There were people like Al-Salafi, which I still intend to lay a complaint about him because he is putting Islam into jeopardy. In my own situation, I was battling with this struggle for like 3 months, just at the verge of trying to find my way. He decided to come on social media, putting a tag on my head, declaring me as evil. That when I was just at the verge of telling the world that I don't want to be an atheist anymore. So he now came forward and put a tag on my head and called me Evil.
Discouraged you.
Yes, and I came out and I said, "Look, if this is how Muslims are, then I don't need this kind of situation." And from what I've gathered, I'm not the first person he is doing this to. And you don't discourage somebody because you don't know anybody's personal struggle. I am dealing with fame in one hand. I am dealing with people's reaction in the other hand. And I'm trying to find my inner peace, which is a lot of things to struggle with. You're struggling with how to handle people, how to handle your business, how to take care of your family, and then how to find your inner peace at the same time so that you be contented in what with such me
Islam encourages forgiveness. Islam really encourages forgiveness. To err is human.
Honestly, right now I just feel liberated. I don't even have the strength. Maybe.
Okay, some of the things you've been doing in the past, some find them controversial. Now, Islam has a perspective to all what you are doing. How do you intend to Islamize, if I want, the way you do your business?
I spent almost 13 years of my life as a Muslim. I became a Muslim at the age of, I basically know some of the ethics that are required of me as a Muslim and some of the ones that are not required of me. I'm definitely going to continue with my YouTube channel, but to empower women. And people need to understand that that is my, I'm not going to my religion because the main purpose of creating that YouTube channel was to enlighten people. So we are going to create more enlightenment using that channel and using my voice for the greatness of not just Islam, but everybody in the North.
Okay. I want you to renew your just like you did. A lot I've seen the write-ups.
I don't know what to say. Thank you very much.
Yeah. Okay. Yeah, so it's all right. Thank you. Thank you.
It's been incredible.
Yeah, so yeah, it's really touching. Okay, thank you very much. We didn't get you to speak in Hausa, maybe a brief in Hausa for our Hausa audience. Me za ki ce game da
Kai translating musu mana. Ai.
Ba komai, ba komai. Thank you very much. We appreciate your time.
Kai. Ready? Thank you. I don't know which media house is this.
Okay, Liberty. I think I promised to cover
Can we finish it? Can we finish this live stream?
It cannot go beyond 15 minutes. So